Laifin kisan kai.
Waye kisan kai din?
Ni nai.
To ba mu labari yadda kai kisan kai din.
Abin da ya faru shine na shiga gidan ita wadda na kashe din da tsakar rana. Bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube-dube, sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake kawai, sai na shiga kicin, sai na ɗauko wuƙa, sai na buga mata wuƙar.
A ina ka buga mata wuƙa?
A wuyanta.
Yaushe ka shiga gidan?
Wajen ƙarfe 2 na rana. Ranar 6 ga watan 4 2025.
Har ka riƙe rana?
Eh, saboda abin yana cikin raina ban manta ba.
To yanzu waye kashe ta kenan?
Ni ne na kashe ta.
Kai da suwa?
Ni kaɗai ba tare da taimakon kowa ba.
Ka ƙare min bayani, ina so dalla dalla ba sai kai gaggawa ba, ya aka kai kisan da ka shiga komai da komai.
Amma na son yake mun hukuncin ɗauri. Na fi son yake mun hukuncin kisa kai tsaye. Shine nake ganin abin da zai saka in samu sauƙi a cikin zuciyata.
Dama ka san hukuncin wanda ya irin abin da ka aikata ne?
Na sani.
Me hukuncin wanda ya kashe mutum?
Shine shi ma a kashe shi.
To yanzu za mu ce kai ka shirya kenan.
Na shirya in dai hakan zai saka na samu sauƙi, kuma hakan zai saka Allah ya yafe min abin da na aikata.
Wannan
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Me sunanka?
Sunana Shu'aibu Abdulkadir.
Shekarunka nawa?
Shekara 35.
Ina kake da zama?
A cikin gari Maɗatai Cediyar Ƙuda.
Me matakin ilimin karatunka na addini?
Na yi sauka, sannan na sauke littattafan addini da dama.
Kamar wani littattafai?
Kamar Ahalari, Ƙawa'idi, Ishmawi da su Arba'una Hadis.
Karatun boko?
Karatun boko na gama secondary 2011, yanzu haka ina makarantar Ɗan Sharif College of Nursing Science, Kano.
Menene sana'arka?
Ba ni da sana'a.
Kwata-kwata?
Eh, kwata-kwata.
Sana'a ta hannu ko wani abu da kake dan samun abun yau da kullum?
Eh, ban da ita gaskiya, sai koyon ɗinki da nake yi.
Ga ka a wajen 'yan sanda. Laifin me kai aka kamo ka?
Laifin kisan kai.
Waye kisan kai din?
Ni nai.
To ba mu labari yadda kai kisan kai din.
Abin da ya faru shine na shiga gidan ita wadda na kashe din da tsakar rana. Bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube-dube, sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake kawai, sai na shiga kicin, sai na ɗauko wuƙa, sai na buga mata wuƙar.
A ina ka buga mata wuƙa?
A wuyanta.
Yaushe ka shiga gidan?
Wajen ƙarfe 2 na rana. Ranar 6 ga watan 4 2025.
Har ka riƙe rana?
Eh, saboda abin yana cikin raina ban manta ba.
To yanzu waye kashe ta kenan?
Ni ne na kashe ta.
Kai da suwa?
Ni kaɗai ba tare da taimakon kowa ba.
Ka ƙare min bayani, ina so dalla dalla ba sai kai gaggawa ba, ya aka kai kisan da ka shiga komai da komai.
Da na shiga, bayan na shiga cikin gidan nata, ɗan kwali na ɗauka na fara shaƙe mata wuyanta da shi. Bayan na shaƙe mata wuyanta da shi kusan tsawon minti 10 sai na sake ta. Bayan na sake ta ta faɗi, sai na rikice haka ina ta dube-dube a cikin gidan. Na juya haka, na juya zan fita daga cikin gidan, sai na fuskanci kamar tana motsi. Nake jin kuma kan na tafi asiri na ya tonu, shi ya saka sai na shiga, na yi sauri na shiga kicin ɗinta, na ɗauko wuƙa na zo na yanka ta a wuri, na yanka ta ta wuya da wuƙar.
Ta baya ko ta gaba?
Ta gaba. Ta gaba na yanka ta.
To kai wannan abin da kai, anya mutane za su ce kanka ma ɗaya kuwa?
Zan kai daɗe kaina ɗaya, kawai dai son zuciya ce da son rai suka kai ni ga aikata haka.
Maganar shaye-shaye fa?
Gaskiya ban taɓa shan wani abu na shaye-shaye ba. Ban taɓa shan komai ba.
Irin wannan kisan kan a baya, misali ka yi kaman guda nawa?
Ban taɓa yi ba, wannan shine karo na farko, ni ko wuƙa ma ban taɓa ɗauka na yi wani rauni da ita ba.
To bayan ka aikata wannan aika-aika ya kai daga nan?
Gaskiya tun daga wannan ranar na kasa samun nutsuwa a cikin rayuwata. Don ko a yanzu da nake maka magana, fata nake kawai a yanke min hukunci saboda na samu salama da nutsuwa a cikin zuciyata.
Ina ka tafi bayan ka yi wannan aika-aika?
Da na tafi kasa ma zuwa gida ne. Kawai dai tafiya ne na fito kan titin nan Mariri. Tun bayan wannan lokacin har kusan ƙarfe 7 na magariba ina tsaye a gurin ina ta tunanin abin da ya kamata na yi, saboda abin da na ya dame ni.
Ikon Allah, to kai akwai wata nadama da kake?
Akwai nadamar da nake yi. Nadamar ku da nake yi ita ce na sani cewar Allah ba zai yafe min wannan abin da na aikata ba. Sannan ga hakkin rai da na ɗauka, sannan ga hakkin 'yan uwanta da kuma hakkin addini da kuma hakkin iyayena. Wanda a yanzu ji nake yi dama kawai a yanke min hukunci in tafi ita ma inda ta tafi. Domin gani nake ba zan iya haɗa ido da wani nawa ko kuma wani wanda na sani ba.
Wani irin hukunci kake so a yanke maka?
Ni yanzu da nake sa a kai ni gun alƙali ba ma na son yanke min hukuncin ɗauri.
Na fi son yanke min hukuncin kisa kai tsaye. Shine nake ganin abin da zai saka in samu sauƙi a cikin zuciyata.
Dama ka san hukuncin wanda ya irin abin da ka aikata ne?
Na sani.
Me hukuncin wanda ya kashe mutum?
Shine shi ma a kashe shi.
To yanzu za mu ce kai ka shirya kenan.
Na shirya in dai hakan zai saka na samu sauƙi, kuma hakan zai saka Allah ya yafe min abin da na aikata.
Wani shawara za ka ba matasa irin ku, musamman wanda suke da tunani ko kuma wanda suka aikata irin wannan aika ko kuma suke yunkurin aikata, wani shawara za ka ba su daga irin halin da ka shiga bayan kai wannan aika aika daga kuma kama ka da aka yi?
Gaskiya shawarar da zan ba su ita ce, mutum in ma yana da tunanin yin hakan, kada ta kai shi ga yin haka, domin duk tsanani da matsin da mutum yake ci, gara ya haƙuri ya zauna a halin da yake ciki a maimakon ya je ya aikata wannan, saboda wannan abin da zai je zai aikata ita ce mutum zai tadda na sani a cikin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zai taɓa samun nutsuwa da salama a cikin zuciyarsa ba.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.